Shi wannan kai tsaye amsan auren na aure ne na shahara.
Na'am.
Wanda yake mawaƙi ne, duk mawaƙin da yake sunansa Naziru ko mai harkan fim ko sha'irin yabon annabi. To in Allah ya so ya yarda, idan Naziru ya auri Khadija, Allah da za a samu wannan ga yawan zuriya, akwai 'ya'ya da wadata dukiya, musamman mai da wannan hannu yana babban damuwarsa lalacewar harkoki.
Na'am. Na'am.
Kuma gashi ya damu da alƙawarka. To matsalansa addu'a ne yake baya yin yanka.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Masu kallon, barkanku da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Daily Horoscope of Zodiac Sign wanda Malam Mubarak yake gabatarwa. Ku sani har kullum muna cikin ainihin shiga rana burjin Sultan, wanda an yi bayanai daban-daban daban, wanda shi wannan bayani kusan shine za mu yi karo na 11. A kuma ku sani cewa muna ƙara bayani dangane dukkanin masu turo tafukan hannayensu, za su iya turo tafin hannunsu ta wannan lambobi da suke gani a gaban akwatin talabijin ɗinsu. Kana ku sani ba za mu cika ku da surutu ba dangane da ainihin bayanin wannan cibiya da kuma wannan ainihin gidan talabijin mai albarka. A bari mu matsa domin mu ji malam yau da wani karatu ya zo mana na masu surɗanu. Akaramakallahu, bismillah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wallazi ja'ala shamsa diya'an wal qamara nuran wa qaddarahu manazila ta'lamu adada sinina wal hisab. Ma khalaqa Allahu zalika illa bil haqqi yufassilu ayati liqaumin ya'lamun. Wa qala ta'ala tabaraka allazi ja'ala fis sama'i burujan wa ja'ala fiha sirajan wa qamaran munira. Alhamdulillah, kamar yadda muka sani a baya, tun daga watan 22 June a gashi mun shigo July, kullum muna kawo muku bayani akan shiga rana burjin Sultanu da kuma inda yanayin inda Sultanu suke kasancewa da rayuwarsu, maza da mata, da duk shawarwari. Ba haka dai ku ci gaba da bibiyan mu. Allah da daga wannan zama a sai zama ta ƙarshe. In Allah ya yarda kuma daga shi ne ba za mu sake kawo muku bayanin shiga rana burjin Sultanu ba sai nan da shekara ɗaya.
Na'am.
Amma mun yi karatuttuka mun yi bidiyo sun kai guda kamar 12 a kansa.
Na'am.
Kuma kowanne yana da bayanai masu ɗimbin yawa masu muhimmanci game da masu sultanu maza da mata. Wanda bai ji ba da wuri ya iya bibiyan baya. To ta waƙa ma an mu masu wannan burji. To alhamdulillahi, a za mu shiga yanzu muna karatunmu yana ƙaddara rayuwar masu wannan burji maza da mata a kashi na huɗu, ƙaddara.
Na'am.
To za mu fara da na maza, sannan shine gidan 'ya'yansu. Mafi yawan 'ya'yansu za su kasance mata kuma kyawawa, sai sun yi hankali da bakin mutane. Yana da kyau su nema ma yaransu da faɗi.
Na'am.
To sai gidan rashin lafiyansu. Mafi yawan rashin lafiyansu abu ne da ya shafi sanyi da ɗan kanoma da basir.
Na'am.
Wasu kuma suna samun matsala ta ulsa. To maganin cututtukan su, to su ringa shan lemun zaƙi.
Na'am.
Lemun zaƙi da shan ruwa lokacin da za su yi bacci.
Na'am.
To lallai idan suna yin wannan, in Allah ya da cututtuka ba zai dinga kama su ba. Kuma in dai mai burjin sultan na da wasu cuta, in dai yana aiki da wannan, in Allah ya so ya yarda zai warke.
Na'am.
Shine babban maganin ku.
Na'am.
Amma ku yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam salati 10 hadiya ga wannan sirri.
Allah ya saka.
To sai kuma mazan ku da matan ku, ba wai maza kaɗai ba. Yawwa, sai gidan auren su. A mafi kyan macen da ya kamata su aura wankan tarwaɗa. Mafi yawancinsu ba su cika zama da mata ɗaya ba.
Na'am.
Yawancinsu ba sa auren mace ɗaya.
Ya sarki.
Sannan kuma suna samun mata masu yi musu sihiri saboda soyayya.
Na'am.
Allah shi kyauta.
Amin.
To sai gidan tsoronsu, gidan haufinsu kenan. Ana jiye musu tsoro lokacin da suke kwana 40 a duniya. Idan sun haura wannan lokaci, ana kyautata zaton za su yi tsawon rai a duniya.
Na'am.
To sai ɓangaren mata, su kuma gidan rayuwarsu suna kan burjin aƙarabu. Za su haifi ‘ya'ya mata da maza.
Na'am.
Amma haihuwarsu ta farko mafi yawanci yakan kasance namiji, yakan kasance mace. Amma idan namiji ne suka fara haifa a farko, to za su iya yin wabin ‘ya'ya. Sai su dage da addu'a tunda akwai maganin wabi ɗin ana yi.
Na'am. Gaskiya ne.
Amma babu to muna da shi.
Na'am.
Insha Allah. Sannan masu buƙatan family planning wanda ake a musulunce, shi ma muna ba da na ɗaurawa.
Na'am. Na'am.
In Allah ya so ya yarda, shi ma ana samun biyan buƙata.
Alhamdulillah.
Za ma mu dinga sanarwa, mantawa muke yi.
Gaskiya kam.
Sannan kuma sai gidan rashin lafiyarsu, a wato suna kan burjin ƙausu. Mafi yawancinsu wato sai girma ya zo musu suke yawaita ciwo.
Na'am.
Musamman ciwon ƙirji lokacin da suka haura shekara 35 a duniya.
Na'am.
Sannan kuma yana da kyau su ma su dinga shan lemun zaƙi da kuma shan ruwa lokacin da za su kwanta. Su ma dai salati 10 ga annabi za su yi hadiya ga wannan laƙani.
Na'am. Na'am.
Shine babban maganin masu wannan burji ga cututtukansu.
Na'am.
Kamar yadda kowane burji idan mun zo nasa mukan faɗi nasa.
Na'am.
To su ma ga nasu. Gidan aurensu suna kan burjin jadai, suna kasancewa masu soyuwa ga maza. To mata ne wanda suke soyuwa, suke samun soyuwa a wajen maza tun suna da ƙuruciyarsu.
Na'am.
Suna saurin samun samari.
Na'am.
Mafi kyan namiji a gare su, to wasu malaman sun ce farin mutum, wasu kuma ga malaman sun ce mutumin da ba fari ba.
Na'am. Na'am.
To za su yawaita mazaje za su yawaita musu asiri don su ga sun aure su.
Na'am.
Idan suka rabu da mijinsu na farko, ba lalai su sake samun wanda za su ji daɗin zama da shi ba, kamar na farkon.
Na'am.
To amma tunda yanzu da hanya na addu'a da kuma bincike, hakan Allah ya ƙaddarta, kaga sai a tantance mu.
Na'am.
Saboda irin faɗawa wannan hauɗin da kuma addu'a.
Insha Allah.
Sai gidan tsoronsu, gidan haukunsu kenan, suna kan burjin dalwu. Ana jiye musu tsoron samun matsala a lokacin da suke shekara 8 da kuma lokacin da suke shekara 24 a duniya. Ana jin musu tsoron hau na rayuwa. Idan sun haura wannan lokacin lafiya ƙalau, to ana sa rai za su kai shekara 80 a duniya.
Na'am.
Sannan mafi yawan masu wannan burjai mata, mazansu da matansu, cikar hankalinsu da kuma cikar balagansu da hankalinsu yana farawa ne daga shekara 22.
Na'am.
Idan suka kai wannan shekaru.
Na'am.
Wannan shine a takaitaccen bayani game da ƙaddarar rayuwar masu burjin sulɗani maza da mata. Sai idan Allah ya kai mu kuma zama na gaba, za mu kawo ƙarshen wannan zama na ƙaddarar rayuwar masu gabaki ɗaya shiga rana burjin sauro, ai shiga rana burjin sulɗani da mun fara tun daga June zuwa yau.
Na'am. Na'am.
Insha Allahu karatu ne mai dogon zango, mun yi su ganin bidiyoyi sun haura 10.
Na'am.
Insha Allahu sai kuma mu jira, za ku ji akwai sababbin shirye-shirye da za mu zo muku da su, da ci gaban fassarar mafarki da kuma sabon shiri da za mu zo muku da shi, shi ma mai dogon zango na shawarwari ga masoya.
Na'am.
Insha Allahu shi kuma wannan ɓangaren masoya ne a samari da 'yan mata, inda za a dinga ƙara muku a tirena akan yadda ake soyayya.
Na'am.
Shi kansa ɗabi'a ta soyayya, za mu zo da bayanin ɗabi'a ta soyayya maza da mata da ma'aurata da 'yan mata har da zaurawan ma duka.
Na'am.
Shi ma shiri ne da zai zo mai dogon zango wanda za a dinga kawo muku a cikin wannan a gidan TV mai albarka.
Alhamdulillah. Na'am.
Na'am.
Akaramakallahu, akwai a al'adar wannan shiri masu turo mana tambayoyi a cikin lamarinmu, akwai wannan da yake ke tambaya akan auren Naziru da Khadija, ya wannan auren zai kasance?
To, alhamdulillah, shi wannan kai tsaye amsan auren na aure ne na shahara.
Na'am.
Wanda yake mawaƙi ne, duk mawaƙin da yake sunansa Naziru, ko mai harkan fim, ko sha'irin yabon annabi, wanda da yake yana harka na sadarwa ko gidan TV ko jarida ko wani dai abu da yake cewa shahara ake a ciki.
Na'am.
To in Allah ya so ya yarda, idan Naziru ya auri Khadija, in Allah ya yarda za a samu wannan ga yawan zuriya, akwai 'ya'ya da wadata, dukiya, musamman in mai yin dafa'i ne.
Na'am. Na'am.
Insha Allah.
Alhamdulillah. To akramakallahu, mai tambaya ta gaba a wanda yake magana ne akan tafin hannu. Na ga wanda ya turo tafin hannunsa yana so ya ji ya ƙaddararsa take saboda yanayin da ake ciki. Insha Allah.
Shi dai alhamdulillah, mai wannan hannu yana babban damuwarsa lalacewar harkoki.
Na'am.
Kuma gashi ya damu da alƙawarka. To matsalansa addu'a ne yake baya yin yanka.
Na'am.
Yasa ga nauyin jiki na ta Damunsa ciwon jiki, abubuwa duk sun masa yawa. Amma ya maza ya yanka a takin nan, ko yau ya ji bayanin mu ya yanka.
Na'am.
Insha Allahu ga harkoki nan za su zo masa daban-daban daban-daban, mutane daban-daban na kasuwanci.
Na'am.
Kuma za su buɗe kasuwanci wanda za a samu kuɗi a cikinta. A taƙaice dai shekarar nan za su zo masa da buɗi.
Na'am.
Insha Allah.
Allah ya sa mu dace.
Yawwa, har wannan gine-gine da yake so ya yi zai yi shi.
Na'am. Allah ya tabbatar da alkhairi. Akwai wata mai suna Ruqayya, tana so ta a faɗa mata irin addu'o'in da za su riƙa yi don ainihin su samu ko kuma lokacin da za su yi addu'a don karɓo wannan addu'ar.
To, alhamdulillah, ita wannan Ruqayya, a yau muna nawa ga wata?
Yau muna 5 ga wata.
5 ga watan Bature?
Bature na Musulunci kuma 10 ga wata.
To, ranan kamar ranan 7 ga watan Musulunci.
Na'am.
A ran 7 ga watan Bature kenan. Yanzu muna July.
Na'am. Muna Julai.
To, 7 ga watan July za a ce taron daga ƙarfe 4 zuwa magariba.
Na'am.
Don Allah ya ta tara addu'o'i wannan lokacin sai a yanka.
Na'am.
Insha Allahu zan maimaita ranar 7 ga watan Julai.
Na'am.
Insha Allahu daga ƙarfe 4 zuwa magariba.
Na'am.
Ta rasa addu'a, in Allah ya so ya yarda za ta samu mustajaba akan duk abin da take nema. Yawwa, duk kuma abin da ta nema ta ga bai zo ba, to za ta ga mafi alkhairinsa.
Alhamdulillah. Na'am.
Domin a wannan lokacin ba za ta yi addu'a ya faɗi a ƙasa ba. Da yardan Allah.
Na'am. Masha Allah. Allah ya sa mu dace.
Amin.
Madalla. Da kuma abubuwan da aka gaya musu don kare lafiyarsu da kuma ainihin abubuwan da za su yi don samun nutsuwa. A to ba zan cika ku da surutu ba, kamar yadda nake gaya muku cewa wannan ainihin tarbiyya da muke samu daga malam, akwai wannan cibiya mai albarka ta M Sani TRK, muna ba da ainihin magunguna kala-kala kamar wanda suka kama daga ainihin maganin cuta mai karya garkuwar jiki, ko kuma wanda yake luwaɗi yana so ya daina ya rasa yadda zai yi, za ku iya kiran malam ta wannan lambobi da kuke gani don a baku shawara, a baku maganin wannan abu da yake damun ku. Kana kuma masu ciwon basir ko sanyi, wannan daman gida ne, maganinsa ba wani abu ne wanda za a tsaya ana tunani a kansa ba. Sannan kuma wanda suke masu shafar aljanu ko wanda aka yi wa sammu, insha Allahu za ka samu waraka da izinin Allah. A sannan kuma akwai buƙatuwar wanda suke da buƙatar su jiya ainihin ƙaddarar su take, ko kuma wani irin aure ya kamata su yi, ina ya kamata su je su nemi kuɗi, ko kuma ina ya kamata su yi gini, ko wani kasuwanci ya kamata su yi. To za ku iya bin malam ta wannan lamba ko kuma yi magana ta WhatsApp in Allah ya yarda. Abubakar Hussein Arama nake cewa wassalamu alaikum warahmatullah.